A yi haƙuri, na san lokaci ya ja. Jama'a, ku yi haƙuri, kun san wani lokacin ba mu fara karatun da wuri, wanda suke dan zuwa da baya bayan nan. Wani lokacin sai mu bayan an yi sallar magariba sai mu raba kafa mu fara, saboda kafin mu haɗa kayayyakin komai ya tafi daidai. Abu na ƙarshe, akwai wani bawan Allah wataƙila wanda yake a social media wanda ana ce masa Sultan, wanda wataƙila wasu in suna bibiya za su ga cewa jami'an tsaro na DSS sun kama shi. Kamar yadda muka ji labari, sun je da motoci guda uku gidansu an kama shi, a social media yake. Domin a iya sanin mu, banda dai social media, in dai ba wannan, in ba laifin social media ba, mu san shi da wani laifi na ta'addanci ba. To na farko, jan hankalin da za mu shine lallai muna da tabbas insha Allah in dai lafiya lafiya bai laifin komai ba, insha Allah muna da tabbas ya zama wajibi za a sake shi ya koma cikin iyalansa. Wannan shine abin da muke da tabbas, kuma shine abin da muke kyautata zato Allah ya yarda. Iyalansa da yan uwansa muna jajanta musu daga kamun da aka yi masa da sauran mutane waɗanda suke yan uwa abokai ga shi wannan bawan Allah. Sannan abu na gaba da nake son na yi magana kan su waɗanda suka kama shi, DSS ɗin, ko in ce jami'an tsaro, in ma ba DSS ba ne. Tambaya ɗaya nake da ita: me yasa wai ana son a kama ɗan social media bayan awa ɗaya? Shine tambayar. Amma Bello Turji wajen shekara da shekaru har yanzu an kasa kama shi. Ai wannan tambaya ce ko? Kuma har live Bello Turji yake, har live Bello Turji har live yake. Ba ma shi kadai ba, da sauran yan ta'addan irin su Ado Aleru, duka suna daura hotunan su, ko in ce suna bidiyo su live ai magana da su, da irin su Kaltumu da take cewa kurin duk inda aka ga Fulatani a danne shi kurin a sa mai wuka a yanka shi. Shi ma duka a social media duka ana yin wannan. Yanzu ba ina so wayin ce wancan bawan Allah wai bai laifin komai ba, a'a, ba ruwana, ban san da ba abokina ba ne, ba tare muke ba, ko da abokina ne ma tare muke, wata kila yayi wani abu ban sani ba. Amma ni maganar da nake, tunda shi mai laifi ne har an kama shi, me yasa jami'an tsaron Najeriya wai sun fi kwarewa? Ni shawarar da zan bayar, ya kamata a kori masu ba su training, domin a iya tsammani na masu ba su training din, iya training din da suke ba su kullun na kama yan social media ne, ana aka fi kwarewa. Ya kamata a nemo waɗanda suka kware gurin kama yan ta'adda sai su ba su training, ko ba haka ba ne? Ta yadda za su dinga bin yan ta'adda har daji su dinga kamo su yadda suke bin yan social media suke kamo su a gidajensu. Ina mai tabbatar maka da cewa ka gani dilin da nake magana, wallahi yanzu din da aka ba su umarni suka ba ka gani tsakaninmu da su yana da tazara, ko tsakaninmu da DSS office yanzu ai da nisa daga nan unguwa. Ina mai tabbatar maka an ce su kama ni, ko awa ɗaya ba za a yi. Wallahi awa ɗaya yayi yawa za su kama ni. Kuma ko ba a Abuja nake ba, ko a Kano kake, ko Katsina, ko Sokoto, ko Zamfara, wallahi an ce su kama kan, ina mai tabbatar maka ko signal kawai za a daga waya ce kurin za a yi, ina ga maka kawai a daga signal a ba waɗanda suke can umarni kurin a posta ka ce wannan muna son ganin sai. Abu Salma in ya baka labari, wancan wanda ya ce a cillo limami daga kan mumbari, idan ya baka labarin yadda aka kama shi lokacin da muka yi wazi da shi din da Malam Awal da ku muka je ko lokacin da yake ba mu labarin yadda aka kama shi, ba wai faɗan ba faɗa zan ba abin da ya faɗa mana, amma in yana baka labarin yadda aka kama shi, kai ka san cewa an nuna ƙwarewa wajen kama shi da aka yi. Amma irin wannan ƙwarewar ya aka yi ba a yin ta kan Bello Turji? Tambaya ta kenan. Ya kamata yan social media duk wanda zai magana zai ce shikenan an kama Sultan, kuma muna sa rai, muna kyautata zaton in Allah ya in dai ba laifi ba zai fito, kuma muna masa fatan alkhairi, muna addu'ar Allah ya fito da shi daga hannunsu tunda ba hannun yan bindiga yake ba, kuma Allah ya zai fita. Haka ne ko? Kuma muna masa addu'an Allah ya zai fita. Muna tawassali da wannan karatun da muka yi, in Allah ya in dai lafiya lafiya, insha Allah zai fito daga inda yake. To amma shine dole duk dan social media da zai magana ya kamata a yi magana. Ya aka yi duk wanda za a kama shi ba irin su Bello Turji ba, kama shi ba ya wuce awa 1 ko awa 2? Ya aka yi su waɗancan? To shikenan, sai na ce mun kyautata jami'an tsaron, mun kyautata musu zato. Me ba su training ne har yanzu bai ba su training din kama Turji ba. Yanzu sai muka ba da shawara to a korar. Haka ne? Kun gane maganar ai? Malai sa kun gana da magana kai. Muka ba da shawara a kori mai ba da training din dan bai iya ba. Yanzu an wuce lokacin da iyayen social media ake buƙatar a dinga kamawa. Yanzu har akwai yan bindiga a daji. Yanzu ya kamata a kori mai ba su training, sai a ɗauko waɗanda za su dinga ba su training ɗin kama 'yan ta'adda. In kuma an ki, to ana sani kenan. Haka ne ko ba haka ba? A wallahi in an ki ana sani da gayya. Dan ni wannan shine kurin ni damuwa na da jami'an tsaron Najeriya. Daga wannan ban da wani damuwa da su, ni ban da matsala da kowa cikin su, domin sai da su kasa za ta zauna lafiya. Ni ba na jin haushin wani jami'in tsaro, domin in ba jami'an tsaro wallahi zaman nan da muke karatun nan ba zai yi ba. Ko zai yiwu? Wallahi duk wanda baya son mai karatun nan kurin sai ya ɗau yan daba ya tada mu. Kuma in ya fi mu ƙarfi haka zai kore mu, sai dai mu ma wata kila mun shirya mu sa mu ma namu yan daban a gefe. To amma aka yi haka ba kasa ta lalace ba? Suna da amfanin su na musamman, amma mu muna kallon akwai rashin adalci a cikin irin abin da ake gudanarwa a Najeriya.
Karamin mai laifin da bai kai yan bindigan da ke kashe mutane ban an tashi kama shi ba shan wahala. Amma yan bindiga sai a ce mana har yanzu wai bin su ake yi, wai har yanzu tracing din su ake, wai Bello Turji wai an gano yana rijiya. Dan Allah ka duba wannan wani irin labari ne wannan shugaba, wai an gano wai yanzu kuya yake a rijiya. To dan Allah, wanda ya faɗi wannan maganar fa shine shugaban sojojin Najeriya duka. Yanzu ya ce ya gano Bello Turji na rijiya. To kaga yanzu ya kamata sai a ce masa, to mun baka kwana 12 ko kuma mun baka awa 24 a kamo shi. To shi ya faɗi inda yake ai, wai an gano buya yake rijiya. Amma kana dinga irin waɗannan lissafin. Sannan abu na ƙarshe da zan magana kan social media, waɗanda suke musamman na arewacin Najeriya, har ku gane social media amfanin da take da shi duk ya wuce lissafin ka. Domin akwai maganar da idan iyaka unguwan nan zan yi ta, ba wannan abubuwan kyamarorin nan ba, iya nan sai ta sati ko kuma ce sai ta wata 6, wallahi ba ta wuce Gwarinpa ba. Haka ne, wani ma Gwarinpa bai ji ba. Amma idan akwai social media, in na faɗi magana a nan, ina mai tabbatar maka da cewa yanzu nan ba kafin mu yi sallah yanzu, na rantse maka da Allah, maganar ta je London, ba Najeriya ba, London. Ta je fadar shugaban kasa, ta je office din DSS, ta je na sojoji duka, ta je wurin su. Domin na maka tabbas ni in dai magana nan gurin tana zuwa duka wa'annan wuraren. Waɗanda suka sani a cikin kunnan in sun sani, sun san tana zuwa. Eh, ba haka ba ne? Ba haka da kai ka sani ai, ko ba haka ba? To saboda haka kaga ashe social media kaga wata power ce ta musamman, shine power talaka. A nan ne talaka yake iya yin magana. To shi yasa su 'yan social media ne arewacin Najeriya gabaki ɗaya kullun tariyar baya suke yi. Ka san me tariyar baya? Su kullun an kama dan cikin su sai su dinga fitowa su dinga rubuta "justice for wanda aka kama". Wai kullun su dinga ce ai mai adalci. Ba abin da suke yi ba da ya wuce haka. Kurin da wata balahira da zaka yi a matsayin ka dan social media arewa, wallahi an kama kan na ga maka ko kurin sai dai su dinga rubuta wai "justice for an kama ka", shikenan. Ka san ko zanga zanga a ƙofar layin su ba wanda zai fito yi. Amma yan kudancin Najeriya, na rantse da Allah, kamar wannan sultan din da ake magana, ba wai ina nufin wai ko ya laifi ko bai ba, wannan nake magana ba. In yan kudu ne, yanda wannan sultan din yake yana cikin manyan yan social media, an kama shi, wallahi yau ɗin nan da tuni sun sa ranar zanga zanga, tuni sun sa ranar fita, ko ba haka ba ne? To a da gwamnatin dama zanga zanga take ji, ba ta wani bayani. Wallahi idan yan kudu ne da yanzu an sa an sun ba wa gwamnati daga nan zuwa lokaci kaza, in laifi ya ku kai shi kotu ko mu fito muku zanga zanga, da tuni sun fara bayani. Amma mu yanzu yan social media manya manyan ma don zai zo ya kafe wai ce ya Allah muna son ai mai adalci, sai ya noke. Masu maganar ma ko ka kalle su ko za ka wallahi jikin sai ya sanyi, su ma tsoro suke kazo aka kama su. Wallahi wani ana ce masa Damfo, da na ga yana bayani har tausayi ya bani. Ka san Damfo ai? Na kamar bidiyo da bai na faɗa, wallahi na ta abun zika shi da ruwa, an jika Damfo da ruwa ne ya fito, ya wani ya nade a cikin wata jallabiya ya musulunta. Ba fa na ce arne ne. Eh, a bai saba ai da zai magana akan kama ya sunansa, kan kama wannan sultan din, ai natsuwa ya sosai, kada ya kuskura ma shi ma ya faɗi wata ila yau. Ka duba ka gani, waɗanda ma suke cewa ya kamata a masa adalci in ba laifi ba su tsoro suke jin magana. Wai da su da yan social media arewa, su ka san inda suka kware, inda suka kware kure in mun fito mun gaya musu gaskiya su zage mu. Wallahi shine kawai suka kware. Yanzu lokacin da na zo na ce ya kamata ni na yafe wa Buhari, na ce kuma ga falalar yafiya, ban ce kowa ya yafe masa ba. Wannan abin kawai na faɗa a social media, har daga Libya sai da aka ba wani kuɗi ya zage. Wanda waye ne yake ce ya ce mun ya ga bidiyon sa, ana kai ka ce mun ko ana ta tura mun bidiyon sa, nace to ni yanzu rasa wanda zan maiwa da martani sai dan Libya. Mutum na Libya, ni da daga nan gwamna zai magana, maiwa da gwamna martani, ko fadar shugaban kasa ta magana da mai da martani, kuma magana ta je, kuma zai tsaya wani a Libya, ban ma zan shi ba, shi kenan bata lokaci na da shi, kuma ba ma malami ba, dan iskan unguwa. Na ce ba zan mai masa da martani. To su abinda suka kware su zage mu. Yanzu inda wani laifi ne ba ma ni.